Garaɓasa, garaɓasa, ciki lafiya, baka lafiya. Muzdalifa Traveling and Tours a shirye take, babu maganar him ko ɓacin rai. Ka biya kuɗinka na zuwa umara ko aikin haji, ka zo kana da ka sani. An tanadan muku accommodation ɗinku, an tanadan muku motar da za ta kai ku, ba maganar wani agent ya ɓata maka rai. Ciki lafiya, baka lafiya. ZZ Global Traveling and Tours, Muzdalifa Traveling and Tours a shirye take don jin daɗin ku, don jin daɗin kowa. Kar ku sake a baku labarin wannan garaɓasa. Wannan haka yake. Masu buƙatar adireshin mu, muna nan a jihar Kano, Zaria Road, number 23, Gadan Lado, daura da GT Bank. Sai kun zo. Naku, namu, nasu, na kowa. ZZ Global Traveling and Tours Limited, Muzdalifa Traveling and Tours, sai kun zo.
Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa.
Na fa gaya miki sai kin ƙaurace wa zuwa gidan nan. Ba don komai ba saboda iyalina har ta fara nema ta fuskanci da wani abu. Ko ba gaskiya ba?
To a kan me? Ka san ai in ban sha ba bana iya sukuni.
Dole fa sai kin yi haƙuri da abin nan kwana 2, magana ta domin Allah sai kin haƙura. Ko dan ma lafiyar ki. Akan dole wannan abubuwan, wallahi ni in ba dan irin ku ba ma abubuwan nan na fita daga wannan hurɗa abubuwan nan.
Banda abin ka ai laifin ka ne baka tura min akan kari. Ka san in ban sha ba bana samu yanda nake so.
Kina da hankali kuwa? Ba kya ganin abin da yake kaina? Yanzu ba da ba ne.
Ya haƙuri, a yi haƙuri.
Ba matsala.
Ba wanda zai ratsa, kowa ja maka dole ne ya samo amsa. Wanda ya ƙi ka, kai ma ka ƙi shi. Wanda ya so ka, kai ma ka so shi. Ko a ƙi ko a so, kai ne mai unguwa. Ko a ƙi ko a bi, kai ne ka zan mai unguwa. Mai unguwa. Mai unguwa kuma kake so a bar maka.
Garba, ka bani mamaki. Baka mutunta ni ba. Ko ka duba sarakuntakar da take tsakanin ni da kai, ina auren yarka, ya kamata ka mutunta ni.
Na gaya maka cewar ina da buƙata zan yi baki, ka kawo min wani abu wanda zan fita kunya baki, ka kasa kawo min, ka ce za ka zo. Ni za ka mai ƙaramin mutum in Garba? In ban da yanzu rashin mutunci, kwanan nan fa kake gaya min kana so za ku fito takara. Irin wannan fa yasa kaga duk jikin al'umma yayi sanyi, ba sa son ku 'yan siyasa, suke la'antar ku ba don komai ba saboda alƙawarurrukan da kuke musu ba kwa cika musu. Kun mai da al'umma bayi, su zo su ba dare ba rana su zaɓe ku a yankin ku, in kuka ci kuma ku gudu ku bar su. Haka yanzu tsakaninka da Allah Garba, za mu zo mu tsaya maka ka fito wannan takarar? Dan Allah dan Annabi, kai yanzu ka mutunta ni, ina sarkin kan ce ka kawo wani abu ka kasa kawo.
Ranka daɗe.
Ina jin ka.
Bakin zuwa ne ba.
To.
Ai da ya zo ya gaya min, ni abin da nake tunani idan baki suka zo za a zo a gaya min gasu sun zo, a tanadi abinci lafiyayye mai kyau da duk abin da za a yi na karramawa na mutuntawa, sai a yi a kai musu, ai ba zai gagara ba.
A'a, wallahi ba haka muka yi da kai ba. Nan da na zo na gaya maka kace za ka ciro kuɗi ka kawo, ina zuwa za ka biyo har ma ta kace za ka ba da nawa.
Ka gani kuma ƙyale shi kawai.
Wakili.
Bari gaya maka da kake yin maganar abinci, mayunwata ne baƙina, mayunwata ne. Ni kuɗi abinci nake da buƙata, abin da zan riƙe a hannuna wanda zan musu ra'ayina. Yanzu in mota suka je suka ɗauko drop suka taso suka zo, kuɗin da zan ba su kuɗin mota daidai su ci tuwo su zo in ba su ban ɗaki su sauke farali su tafi. Ba abinci muke buƙata ba. Ko an gaya ma daga gidan sarkin mayu muke?
Wallahi idan ka sake wannan kujera ba za ka same ta ba, domin da haka za ka yaudare mu. Wallahi ba wanda za ka yaudara. Wannan kujera wallahi ta fi ƙarfin kan ka sake, wallahi ta fi ƙarfin ka.
Ya kamata ku san darajar alƙawari, wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula.
Ranka daɗe. Yanzu abin da za a yi.
Ta.
Na ji na karɓi kuskure ne.
Ta.
Amma abin da za a yi yanzu, bari muku transfer ɗin abin da ya samu sai a je a kula da.
Ni zan yadda da kai ka ce za ka yi mana taransifa? Gwarin gwasara ne ni da gatari aka sha ni ko timi ne ni banda hankali? Na san abin da nake alƙawarin ku na 'yan siyasa.
Yanzu ranka daɗe.
Ku rantse da Allah ku ɗaga Qur'ani ku ce za ku yi gaskiya kuma ku ƙi.
Yanzu ranka daɗe, ya kake so a yi?
Mu je ga idan mage ga na baduku, mu je a karɓar mun cash. A je gun Alai Audu, a je gun ta gurin Alaisa ga nan, ko mu je gurin Sani mai gawayi, ba a rasa su da cash. Ko mu tafi gurin Nura, ko mu je nan gurin Alhaji mai ice.
In aka yi hakan yayi?
Eh.
To mu je ba.
Mu je,
mu je. Yalla ban za ka sa hawan jini. Wallahi ƙarya kake, ba kai sabo wallahi. Kai din me? Sani yalla bai sannu.
Dafa min ƙirji na.
Sani yalla bai, sannu yalla bai.
Jini na ya hau.
Ba za ka saba hawan jini. Ƙarya kake.
Jini na ya hau.
Sani yalla bai.
Mu je a ban cash.
Sani yalla bai.
Na gode. Na gode.
Kai ma ka ƙi shi, wanda ya so ka, kai ma ka so shi, ko a ƙi ko a so.
Allah ya taimake ka.
Amin ya Allah.
Allah ya ja zamanin.
Amin.
Jika ta ce za a yi aurenta.
To.
Dan abin da muka harhaɗa bai kai ba.
Ta.
Shine na zo neman taimako a gare ka.
To.
Da mutanenka.
To.
Masu kuɗi kuɗin nan duk a gaya musu. A taimaka mu. Sai mata kayan gado. Mijin da zai aure ta ma sai da ya kawo taimako. Ya bani. Ya ce a harhaɗa a sai kayan gadon.
Yanzu nawa kuka haɗa?
Suna gida. Suna gida. Ranka ya daɗe, Allah ya.
A'a.
Tsohuwa, ba a kuka nan. Ba a kuka nan, a yi shiru.
Baiwar Allah, ki kwantar da hankalinki.
To.
Ba komai. Ki je abin da yake hannu kuka tattara.
To. To.
A kawo mana.
To.
Sai mu ga kuma me ya kamata a shiga rigar arziki.
To.
Sai a cika sharagowar, sai a yi mata kayan ɗaki.
To shi ke.
Ba damuwa.
Allah ya miki gata. Kin samu nutsuwa. A maza a je a kawo abin da aka tara.
Na gode, na gode ranka ya daɗe.
Ki gode wa Allah, Allah shine abun godiya.
To na gode, na gode.
Madalla.
Allah ya ja zamaninka. Allah ya shiga gaban.
Amin. Ba komai.
Kin gama arziki.
Tashi mu tafi.
Magana ɗaya yake baya ƙara.
Ku je, ku je, ku je.
A tashi aje, a tashi aje. Ai maza ka tsohuwa. A maza kawo.
Unguwa namu, mai unguwa, gaba mai unguwa namu, mai unguwa baya buƙatar a masarai. Mai unguwa.
Allah ya ƙara mana nasara. Allah ya taimaki al'amura.
Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa. Tabbas biyayya mai unguwa.
Ya ƙara mana.
Ina za ka samu mun gyaɗa marau marau?
Dole ne ka gano nasu.
Ita nake sha'awar ci. Gyaɗa marau marau. Eh, a kayan gyaɗa marau. Ka haɗo min da yalo. Eh.
Shimfiɗa layi ba wanda zai ratsa. Kowa ja maka dole ne ya samu.
Hajiya Duduwa?
Na'am.
Sai ka ce gidan baƙonki ne? Ki ce ki tsaya a nan waje?
Ba komai wallahi malam, ba komai. Ai abu na sirri ne, ba lalle ne sai ka shiga daga shi ba, abin na sirri ne. Wallahi malam, wata magana ce take tafa da ni. Jikata. An sa biki, an ɗaga, an kuma sa biki, an ɗaga. To, ɗan abin da na tattara na harhaɗa, to, sai na kai wa mai unguwa. A samu masu kuɗin unguwan nan su taimaka mana. Mareniya ce.
Tallafi mareci.
A tallafi mareci.
Gaskiya.
A samu a yi bikin nan. A haɗa kayan nan, babu abin da aka siya. Sai ya ce to in kawo abin da na samu. Sai ya ce in kawo, babu matsala. Za a san yadda za a yi a saya mata komai da komai, in Allah ya da ba za a ji kunya ba. To na ɗauka na kai. To ba bayani. Shine na zo in gaya ma. Har yaron da ike son zai auri yarinyar, shi ma ya kawo nasa tallafin. An haɗa.
Dan dai a yi shi a kai masa amarya.
A wuce wurin. Sai gashi kuma ba bayani. Shi ne na kawo ƙararsa wajen ka.
Ni yanzu in tunkari mai unguwa da zancen a ba da kuɗi, iya naki ma ba ma sai an sa wani a kai ba.
Iya nawa kawai da na bashi.
Ba ƙaramin aiki ba ne.
Inna lillahi wa inna.
Ni tsakanina da ke yanzu, aikin yaba kuɗinki a teku sai dai yadda Allah ya yi. Saboda haka ni aiki na addu'a, yanzu ma zan shiga in yi sabuwar alwala, in yi raka'a biyu in gaya wa Allah.
Wayyo Allah.
Shine maganin komai. Amma ka tinkari mai unguwa da zancen kuɗi, ai ba ƙaramar matsala ba ce hajiya.
Na waɗa ruwa.
Ba, Allah fitarki.
Na waɗa ruwa.
Hajiya, Allah fitarki. Zan shiga in yi alwala. Hajiya. Allah fitarki hajiya.
Wayo Allah na shiga uku, kuɗin yarinya mareniya ni yan nan mai unguwa ka taimaka ka bani kuɗin kawai, ni ban ce ka ƙara min na gaba.
Ko an ƙida an su mai unguwar mu muke so. Ya shimfiɗa layi ba wanda zai ratsa. Kowa ja maka dole ne ya samo amsa. Wanda ya ƙi ka, kai ma ka ƙi shi.
Ke? Gidan uban wa kiran? Wato kashedin da muka yi miki wato baki da jara muke nan ko?
Ina kwana?
Kwarin uwa ne. Wato an miki hukuncin ma wato hukuncin wato baki da jara muke nan. Ina za ki nan kenan?
Kanwar baban mu ce ta rasu, shine yanzu zan je gidan makoki, yanzu a mata sutura.
Ƙarya kike. Ƙarya ne kin gaje wala buƙaci ki. A wannan shigar taki haka zaki je gidan makokin? A nan haka zaki je gidan sutura? Sutura uwarwa. To wallahi ina tabbatar miki idan kika sake na bincika na tabbatar ƙarya kika yi min abin da kika faɗa, to za ki ga yadda za mu kaya da ke. Sai mun kashe an miki mummunan hukunci, kuma sai mun saka ki a ɗakin tururuwa sai ke miki daga daga. Na bincika na ji. Zo ki wuce. Ka ganta? Ka ga wannan?
Su ban maka hanyar, ko su ban maka aikin, su ban maka hanyar, ko ka su ban maka aikin.
Za mu gamu da ke.
Da gwani
Ashe da ma shaye-shaye take. Duk gari ko ina na zaga sai in ji an ce shaye-shaye take shaye. Tun ina jin abin kamar wasa, abin na ji yayi ƙarfi ya huce da nake tunani. Abu ya buwaye gari gaba ɗaya.
Ni fa baba ba shaye-shaye nake ba.
Ke wallahi ki kiyaye ni, wallahi idan kika sake sai ni miki mugun duka a nan gidan, raga raga zan miki. Wallahi na dinga ranti miki ta ƙwarya a nan gidan, ba wanda ya sai ƙwace ki a nan gidan. Ni zaki zubarwa da mutunci.
Ai abin da ake ta faɗa kenan, abin da ake ta faɗa muku kenan, kuka ce ku ba haka ba. Gashi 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 gashi, yanzu abin da ake ji shi a gari ya riga ya tsallako gidanka, yanzu ka zo ka rufe ido kana faɗa a cikin gidan nan, faɗan me za ka yi?
To kin ga, ki riƙe baki dan ki riƙe baki. Wallahi idan kika faɗi wata magana akan mai unguwa ta zo kunnen sa iji, duk hukuncin da za a yanke a kai ba abin da zan iya, kuma ido na kunne na duk zan kauce. Wallahi duk abin da za a miki sai da abin, ba abin da ya shalle ni. Kuma wallahi kai na ga miki Wahayi ne ki take mata. Ki fita daga ido na wannan shaye-shaye ki bai in kuma kin ki wallahi na dinga da ki duk gaba ki sai na karya. Ran.
Ni fa baba kawai shari ne irin na mutane, ni fa ba abin da nake sha.
Ki kiyaye ni fa.
Shi yasa nake gaya ma gaskiya, kake ganin kamar babba kake ce min matsiyaciya. To wallahi tallahi Allah ka kiyaye kanka ne gida. Wannan abin da kuke a garin nan bai dace ba. Gashi nan dai yanzu irin ta. A muna jin shi a gari, gashi ya faɗo mana cikin gida. To kai hattara da duniya.
Duk ki tumurmura da haƙulla, duk ki tumurmura da haƙulla da sa hannunki. Da sa hannunki dan ba abin da za ta shuka ta girba ba da hannunki ba. Kuma za ki gani, za ki girba ba dai kin kira za ki gani kuma za ki ga yadda za mu yi da ke.
Hajiya Mariya, na daga baki ɗaya kina cin magani, yake faruwa ne ga baki ɗaya ba kya wani haƙi, na ganki wani iri somehow like.
Ba dole na ɓata rai ba, mun yi da kai jiya za ka zo baka samu zuwa ba.
Wallahi Hajiya ce ta aike ni. Na shiga busy jiya sosai, shi sa kika ga babu abin da zai hana ni ce miki zan zo zan zo, ke kin san akwai babban dalili.
Amma me yasa baka kira ni a waya ka sanar da ni ba?
Ya haƙuri. Na shiga busy ne ga baki ɗaya wallahi.
To shikenan, ba komai, ya wuce.
Na ji daɗin haka.
Daman babanmu ne yake son ganin ka.
Okay. To shi kenan, ba matsala. Kamar yaushe ne time ɗin da zan zo in same shi?
Ah, kai za ka sa lokaci sai in sanar da shi.
A ni ai ina da lokaci, duk lokacin kawai da shi ya shirya lokacinsa da shi zan yi amfani, lokacin da yake son gani na zan yi ƙoƙarin na ga na zo domin.
To shikenan, ba damuwa, zan faɗa masa in ya ba da lokaci sai in sanar da kai.
To shi kenan, na gode, ba matsala. To shi kenan, ba matsala, sai na ji.
Baba.
Na'am.
Kalau dai.
Lafiya kalau. Kar a gaji da ni dan Allah.
To, kamar yaya?
Taimaka mun a karɓa mun kuɗin nan nawa. Dan Allah, dan Annabi, kar a gaji da ni dan Allah. A taimaka mun.
Kin ga baba. Harkar nan taku fa. Dama wani abu ne wanda an je an gama shi a fada. Wato duk abin da aka a fada ba ki yadda ba kenan kika lallaba kika sake biyo ni gida. To tsaya ki ji. Bari in fito miki a mutum. Wannan harka fa wata harka ce ta damfara da kuke yin ta. Sa ɗauki wani kuɗi sai a je a kai a ce wa duk Allah ana buƙatar a taimaka a ƙuƙƙullo wani abu na ƙarya a haɗa wata kitimurmura. To irin ta ce kika yi. To wannan kuɗi in fito miki a mutum, fito miki kar wannan kuɗi zaki tunda suka shiga ba za su fita ba. Wannan damfara ta ki ba inda za ta je.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un, da girma na da komai da shekaru na a ce zan yi damfara.
To ba da girman kuke damfara ba? Ai da wannan girman da shi kuke fakiya ku yi damfarar. Kuma da ƙarshe ku je ku shiga gidan rediyo ku dinga yaɗawa ku da kuka na ƙarya.
Ka ce wasu ne suke ɓata wasu, amma ni wallahi wallahi da gaske nake yi. Wallahi tallahi da gaske nake yi, auren yarinya da
Ki daina kuka kada hawa ke kare. A biya ga an riga an gaba abin da za a yi. Me za a yi kuma?
Dan Allah dan Annabi a taimaka a bani kuɗin da ni ban ci a ƙara ma, a bani labarin da bayan nan girman Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Kin ga baba.
Ka taimaka min dan Allah dan Annabi a bani kuɗin nan.
Baba, abin da nake so ki tattara ina ki yanzu ki fita, kada ki tara min yara a nan. Inna aka abin nan a fada an gama, ba shauran wani abu da suke biyo baya. Duk ire-iren kuɗin damfara a garin nan mun san su, kuma kowar shi ya gani mai unguwa kar ki kallon su idan sa biyu. Kuna ganin su haka ya san kowa.
Wallahi da gaske nake, ba da gangan nake ba, da gaske nake, ba ƙarya a ciki. Ba ƙarya a ciki.
Da dama da kuke bugar da mu, wallahi da kuke bugar da mutane.
Ranar bikin ma duk za a gayyace ku, ku je ku gani. Ɗaurin auren duk za a gayyace ku, ku je ku gani, ku san ba ƙarya nake yi ba.
A baba.
Na'am.
Ba ta yanzu ana tsumai na a wajen zan je ya mai unguwa tura ni wani uzuri.
Dan Allah ka taimaka min, ka taimaka min dan Allah dan Annabi ka taimaka min.
Za ki tashi ne ko kuwa? Za ki tashi ne ko kuwa? Ni fa nan gida na fa kika zo. Kuma na fito na gaya miki gaskiya abin da ke faruwa. To ki tattara ina ki ɗauki takalmi ki tura ki gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na ɗauka kaman gaske ne.
Yanzu iya kuɗi na ma da na baya nake so a fito min da shi in je in siya abin da ya kamata da kuɗin.
Ba za ki fito fili ba. Ba ga kin fito fili ba ke ma. Yaudara taki ta ƙare, kin fito fili. To wannan ga miki, ko kukan jini zaki, ko kukan jini zaki, magana ta riga ta ƙare. Ran yau ba ta fito ba. Ran yau ba ta fito ba.
Ai kuɗi na ne ni na bayar wanda aka tattaimaka.
Sai ki nemo ni.
To ba ƙara mun ba, na kawo a taimaka mun, a taimaka mun ma yarinya.
Ya ma fito fili kowa ya Allah ki ci gaba da fitowa fili kowa ya ganki.
Ta kunya.
Ga ki ta ki fita. Malima.
Allah bar wakili. Wakili, wakili. Wakilin duniya. Muna lafiya.
Masha Allah.
Lafiya kalau. Madalla. Duk abin da kuka ce garin nan shi za a yi.
Gaskiya ne, malima.
Yawwa. Wato wata alfarma na zo.
To.
Nema wajenka. Dan kai yanzu kai ne kadamin kai ke. Da yan ludayin kai ke kan dawo.
A kware kware.
Wajen yan labai.
Tabbas.
To da Allah da Annabi, kai da yake yana jin maganarka, da Allah a riƙa yi masa huɗuba, ana yi masa ɗan wa'azi, ana yi masa tambihi domin ya gaji mahaifin. Yadda muka rabu lafiya, kowa yake alhinin mahaifinsa ya tafi, to shi ma Allah isa ya rabu da wannan mulki lafiya.
Wato dai malaman ne abin da na fahimta.
Eh.
Wato da kana nufin dama ba a yi masa huɗuba ba. Ayo da kace a yi masa huɗuba, ubansa da ya haife shi Allah ya mara rasuwa, wato bai masa huɗuba ba kenan. Yanzu bayan ya rasu kace buƙata a yi masa huɗuba. Kana ganin ina wata hanya ta banza ne ko kuwa?
A haba wakili, haba wakili. A ce ba a masa huɗuba ta suna ba? A'a, tambihi dai kamar yadda kai da kake faɗa a ji, shi zai ji shawararka, da shawararka yake aiki, ka shawarce shi dan Allah dan Annabi ya sassauta a abin da yake yi. Shi ne ba kawai, ba wani abu na ce ba.
Malima, a yanzu nan duk abin kirkin da yake a garin nan, duk abin kirkin da yake a garin nan, wato ku ba ku gani ba. Kun ɗauki karan tsala kun ɗora masa. Bawan Allah na iya hidimar da yake al'umma ta kai ta kawo, ko ina yabansa ake yi, wato kai ne za ka kunno man wuta, wato zo wato dai kai aka turo kenan, ana ganin kai ne ka isa. To wallahi ka ga malamin, idan baka kiyaye kanka ba, ka fidda idanka daga cikin idanunmu ba, to ranka zai ɓaci, za ka tattara kayanka tas ka bar garin nan. Allah sai ka bar garin nan.
Wakili, ka tuna cewa ba haya nake ba, kuma ka tuna cewa mun riga wasu zuwa. Saboda haka babu abin da zai sa a tashen daga nan, kowaye shi.
To wato abin ya kai
Yanzu kai wakili, na zo shawara arziki wajen ka shine za ka ɓullo min ta nan? Za ka ɓullo min ta bayan gida?
Wato abin har da gori kenan. Nace ni za ka yi gori kenan. To billahi za a firdinka wahai ne ka ta kiyaye rama ta. Garin nan su kuma sai ka bari za kuma gani.
Nan unguwar?
A guje ma kuwa.
Mu zuba da ni da ku.
Za ka gani.
Mu zuba nace da ni da ku. Babu wanda ya isa ya tashen da gida.
Za ka gani kuwa. Wallahi tun kafin mu zo kanka.
Mu zuba da mu da ku.
Kanka mu zo ka naɗa kanka, ka naɗa kanka ka bar garin. Mu za ka ci wurin albarka. Za ka gani kuma za mu zo ne ai, za mu je gun mai garin.
Yanzu Shema'u, Shema ke ni da nake wa 'ya'yan wasu faɗa ina shiga kurfa kurfa, akwai ashe abun ma ya silalo ya zo gida bayan gida har ɗaki. Shema?
Wallahi baba ba gaskiya bane, duk sharrin mutanen unguwa ne, ba damar fa su ganka da mutane sai su ɗauki ƙarin tsana su ɗaura ma, don Allah ka yi haƙuri.
To, mijinki ne zai miki ƙarya kenan. Mijinki kwalabe kwalabe sai da ya zo min da hujja. Sannan na yadda ni ma na ɗauka abin sharri ne, amma da ya zo min da wasu 'yan ƙananun kwalabe sai na yadda. To ki fita ido na wallahi. Ahir wallahi ki fita ido na. Ba dan da yana nan wallahi carbin nan sai na zana miki da shi. To amma tun da baya nan kar ya zo ya ga an zana ki ya tambaya ya ce a ba babanki bane, babanki ba zai haka ba. Wallahi da sai na zana ki. Daga yau sai yau wallahi Shema. Haba Shema'u. Albasa ba ta yi halin ruwa ba wallahi.
In Allah ya sa ki.
Na ɗauke ki salaha Shema. Sai kin sa na hawaye yanzu Shema. Haba Shema'u. Haba Shema'u. Ai bai kamata ba a ce ƴata Kai, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To an yi na farko, an yi na ƙarshe. Kin ga wannan carbin? Wallahi in dai biki daina wannan abin da kike ba, wallahi za ki ba da da na. Muna buka Allah.
Kai haƙuri.
Ina wuni?
Sannu baba, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Sannu, ya gajiya?
Da Allah zuwa ne ki taimaka min. Ki gaya mai gidanki. Kuɗin nan da ya ce in kawo za a haɗa a taimaka min na wannan mareniya da zan mata aure. Ya ce in kawo, na kawo, bai bani ba. Ki taimaka ki sa baki. Ana ta sa rana ana ɗagawa, ana ta sa ranar biki ana ɗagawa. Kuma bai bani kuɗin ba, shi bai bani nasa ba, kuma wanda na kawo na bashi ya ce in kawo, na kawo na ba. Shi ma bai bani ba.
To ai ni gaskiya baba, ni duk al'amuran mulkin sa ni fa bana shiga. Gaskiya. Saboda ni tun farko ma sai da ya gindaya min sharuɗa. Na tsaya iya mazauni na na matarsa, ni duk abin da zai shafi mulkin sa ni babu ruwana. Hasali ma ni kin ga san da kuka yi abun ku ni ban sani ba.
Haka ne, ba ki sani ba wallahi. Ki sani ba. Allah ya min maganin wannan.
Amin, amin baba. Ai haƙuri.
Allah ya min, to ya za a yi?
Ai haƙuri.
Mutane suna ta cewa ƙarya nake. Ni na cinye kuɗin kuma ba ni na ci kuɗin nan ba.
Baba, mu tafi.
Mu je. Sai an jima.
Sai an jima. Sannu baba. Ai
Ba komai. Allah zai mana magani.
An gida an tsohuwar turare kwalba. Mai unguwa gaba, mai unguwa namu. Mai unguwa gaba, mai unguwa namu. Mai unguwa baya buƙatar.
Garaɓasa, garaɓasa, ciki lafiya, baka lafiya. Muzdalifa Traveling and Tours a shirye take, babu maganar him ko ɓacin rai. Ka biya kuɗinka na zuwa umara ko aikin haji, ka zo kana da ka sani. An tanadan muku accommodation ɗinku, an tanadan muku motar da za ta kai ku, ba maganar wani agent ya ɓata maka rai. Ciki lafiya, baka lafiya. ZZ Global Traveling and Tours, Muzdalifa Traveling and Tours a shirye take don jin daɗin ku, don jin daɗin kowa. Kar ku sake a baku labarin wannan garaɓasa. Wannan haka yake. Masu buƙatar adireshin mu, muna nan a jihar Kano, Zaria Road, number 23, Gadan Lado, daura da GT Bank. Sai kun zo, naku, namu, nasu, na kowa. ZZ Global Traveling and Tours Limited, Muzdalifa Traveling and Tours, sai kun zo.